Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba, 10 ga watan Septemba, shekara ta 2025. Za mu ci gaba a cikin shirin nan namu, nazarin siyasar duniya kashi na 22, wanda yake zuwan muku daga kafar watsa labarai ta gaskiya, wato Nurul Haq News, hasken gaskiya. Yan uwa, shirin namu na yau zai yi leƙe-leƙe, zai shiga gurare daban-daban na wannan duniya saboda sabon fasali da kuma sabon yanayin da duniyar ta samu kanta a ciki. Ana da buƙatar samun haske mai ƙarfi dangane da wayar da al'amura akan yadda abubuwan duniya suke gudana da kuma siyasarta. Da farko zan fara ne da wani muhimmin taro da ya faru a wannan duniya, wato Shanghai Cooperation Organization. Wannan ƙungiya Shanghai an kafa ta da membobi guda 10, su ne kamar haka: ƙasar China, ƙasar Kazakhstan, sai ƙasar Kyrgyzstan, sannan sai ƙasar Rasha, Tajikistan da kuma Uzbekistan. Wannan ƙungiya ta ƙara samun baƙi waɗanda suka ƙara shigowa cikinta: ƙasar India, ƙasar Pakistan, ƙasar Iran, sannan da kuma ƙasar Belarus. Ƙasar Afghanistan da ƙasar Mongolia ƙasashe ne da suke a matsayin observers, yayin da aka ƙara shigo da wasu a matsayin partners, su ne ƙasar Azerbaijan, Armenia, Cambodia, Egypt, Nepal, Sri Lanka, Turkiya, United Arab Emirates, Dubai kenan, sai kuma ƙasar Qatar, Bahrain, Maldives, Myanmar, sai kuma ƙasar Saudi Arabia, sai kuma Kuwait, sai ta ƙarshe wacce ta shiga a shekara ta 2025 ɗin nan ita ce ƙasar Laos. Idan mun kalli jadawalin, za mu ga kusan ƙasa 27 ce a cikin wannan jadawali. Amma taron Shanghai na wannan shekarar wani irin fasali ya zo da shi, tunda an ga ƙasashen da ba sa cikin wannan yanki lardin Shanghai ɗin, amma an gansu a cikin wannan tsari, kamar ƙasar Venezuela tana lardin Latin Amurka, amma ta halarci wannan wuri. Kusan daga kowane ɓangare na duniya idan ka cire Afirka, su ne babu su ƙarfafan wakilci a wannan taro da aka yi. Taro ne da aka yanke kwana 4 domin tattaunawa akan manya-manyan al'amuran duniya. An tattauna batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki, kasuwancin duniya, inda a nan ne ƙungiyan ƙawance na BRICS suka shigo cikin taron domin ba wa kowace ƙasa mafita akan sha'anin tattalin arzikinta da kuma zuba hannun jari, da kuma kaucewa amfani da dala tare da ratsewa takunkuman da Amurka da ƙasashen Europe suke ƙaƙabawa ragowar ƙasashen duniya. Zan ɗan karanta wani taƙaitaccen rahoto domin mu fahimci abin yadda ya kamata. Rahotanni ne da suke fitowa bayan tattara bayanai akan wannan zama da aka yi da kuma irin matsayar da zaman ya haifar da kuma ƙarfin da ake ganin zaman yana da shi, wanda da yawa daga cikin masana sun tabbatar da cewa lallai tattalin arziki da kuma sha'anin superpower ya tashi daga Amurka ya tsallaka yankin Asiya. CSO and BRICS members can at one moment create new United Nations. Americans and West will have no other option but to join them. Rahoton ya fara da cewa wannan ƙungiya ta ƙawancen CSO da kuma ƙungiyar tattalin arziki ta BRICS an bayyana cewa mambobin cikinta a lokaci guda za su iya ƙirƙirar sabuwar Majalisar Ɗinkin Duniya. Amerika da ƙawayenta, ma'ana ƙasashen yamma, a daidai irin wannan lokaci da in an samar da sabuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ba su da wani zaɓi illa su bita ko kuma a gabza yaƙi. America is simply poised to restart its economy and simultaneously start trade war and sanctions of all against all. The CSO and the BRICS offer dozens of countries a good, obviously functional alternative with clear path to the future. Wannan taro ya tilasta wa Amurka ta ƙara sabon fasalin ginin tattalin arzikinta, a gefe guda ta yi nazari akan yadda take rayuwa da kasuwanci na yaƙi da kuma ƙaƙaba takunkumai. Ta sa wa kowa takunkumai, kuma wannan takunkuman yana cutar da mutane da yawa a duniya. Wannan ƙungiya ta CSO da kuma BRICS sun ba wa gwamman ƙasashen duniya wata muhimmiyar dama wacce za ta taimake su domin gina gobansu.
Kuma wannan ƙungiyoyi za su tsaya ne a matsayin zaɓi na biyu idan baka da ra'ayin Amurka da yanayin cutarwar da Amurka da kuma ƙasashen Turawa suke maka, to ga yankin adalci inda zai samar maka da tabbacin goben ƙasarka da kuma cimma muradan mafarkan ci gaban rayuwar goben 'ya'yanka. The West cannot win and only harm itself. The US tried to fight against the CSO. They offered alternative project, essentially copies from CSO. But things did not go beyond the tanks. Ƙasashen yamma ba za su taɓa samun nasara akan wannan rikici na tattalin arziki ba, za ma su cutar da kawunansu ne, yayin da Amurka ke ƙoƙarin yaƙi da ƙawancen ƙasashen CSO. Su ma da kansu Amurkan sun ƙara ba wa ƙasashen duniya wata muhimmiyar dama. Sun kwafo wasu al'amura da kuma damammaki da ita CSO ta ba wa ƙasashen duniya domin kada duniya ta guje su, don su riƙe matsayinsu na superpower da kuma riƙe ragamar juya duniya. Amma magana ta gaskiya, tattaunawa ba za ta yi amfani ba sai dai aiki, kuma aikin ba zai yiwu ba a yanzu. The consultant margin of the CSO and the BRICS is noticeable because many members of one association are simultaneously members of the others and sometimes their seat leaders. It is clear that the ideology of the two organizations intertwines it is security and development without sanction, and the obstacle that is BRICS is also CSO, I'm sorry, SCO in ideology, but with the additions of Africa and Latin America. Will they all together to create new United Nations without a prior agreement? Masana kuma ƙwararru sun tabbatar da yiwuwar haɗewar waɗannan ƙungiyoyi guda biyu da kuma samar da wata gagarumar natija, saboda membobi da suke cikin CSO, I'm sorry, in aka ji na ce CSO kuskure ne, ina nufin SCO, da kuma ƙungiyar ƙawancen tattalin arziki ta BRICS, da yawansu za ka samu memba ne a waccan ƙungiyar kuma memba ne a waccan ƙungiyar, koma masu riƙe da manyan madafin iko a cikinta. Saboda haka aƙidar da take cikin tsarin Shanghai aƙida ce ta kawo wa duniya zaman lafiya baki ɗaya, kuma tsare-tsare ne da zai samar wa duniya cikakken zaman lafiya, wato shirin tsarin tsaro na musamman da kuma samar da ci gaba da haɓakar tattalin arziki ba tare da ƙaƙaba takunkumai ba, kamar dai yadda ake kallon sa a Amurka. Wannan masana sun ƙara da cewa tsarin BRICS da kuma C, I'm sorry, SCO, wato Shanghai Cooperation Organization, tsari ne da zai mamaye duniya, kuma za a shigo da ƙasashen Afirka da kuma Latin America a ciki, inda suka ƙara da cewa sanya Latin Amurka da kuma ɓangarorin Afirka shi yake tabbatar da mafarkin duniya na cewa cikin sauƙi za a iya lokaci ba, wacce take cike da adalci. An jiyo Rasha da kuma ƙasar China da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar North Korea sun fara tattaunawa da kuma gabatar da wata makala da domin jin ra'ayoyi da kuma neman goyon baya na manya-manyan ƙasashen duniya, musamman waɗanda suka halarci wannan taro, akan kafa sabuwa kuma fito da sabon tsari da zai gudanar da duniya, wato New World Order. Ana shirin sauka daga sabuwar umarni da kuma sabuwar oda wacce take hannun Yahudawa. Yahudawa ke juya duniya saboda su suke da New World Order, wacce ta ba su damar kutsawa kowace ƙasa, durƙusar da kowace ƙasa da ba sa so, tarwatsa ɓangarori da yawa, da kwashe tattalin arziki da kuma albarkatun ƙasa daga wani yanki zuwa wani yanki, da kuma ƙaddara wayanda za su yi arziki da kuma wayanda za su yi talauci. Ko da ku ne masu arzikin, idan wayannan azzalumai ba su yadda ba, to dole ku kasance a cikin talauci, kuma duk talaucin ku, idan kuna tare da su, to ku ne masu arziki. Kamar da yadda muke kallo a yankin Turai, ƙasashe ne da ba su da arziki, ba su da komai a ƙarƙashin ƙasa mai suna ma'adani, ba su da man fetur, ba su da zinariya, ba su da diamond, ba su da lu'u-lu'u, duk wani abu mai suna arziki Allah bai ba su ba, amma kuma ƙarfin tattalin arziki yana hannunsu. Ƙasashen da suke da wannan arziki kuma sun fi kowa talauci. Sannan an jiya babban jami'i na musamman a cikin majalisar koli ta tsaro ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya bayyana cewa kafa sabuwar ƙungiyar tsaro ta BRICS al'amari ne da duniya take buƙatarsa a yanzu, kuma zai yi matuƙar taimakawa gurin bawa duniya tsaro da kuma tabbatar da adalci, musamman ga raunana. Haka a dai wannan tattaunawa, 'yan uwa, manyan ƙasashen duniya guda uku, ƙasar Rasha da ƙasar China da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wayannan ƙasashe guda uku sun sa hannu a wata takarda inda suke gargaɗar Ƙasar Faransa, ƙasar Germany da kuma ƙasar Ingila, cewa ba su yarda da shirin da suke shirin ƙullawa na ƙara ƙaƙabawa Jamhuriyar Musulunci takunkumai ba, kuma ƙara wannan takunkumi zai bayu zuwa ware yankin Turai baki ɗaya daga hada-hadar kasuwanci irin na BRICS da kuma Shanghai. Ganin adadin waɗanda suka halarta da kuma waɗanda suka turo suna son zuwa ba su samu damar zuwa ba saboda ba ba su damar su zo ɗin ba, kusan duniya ta kusan komawa wannan ɓangare. Dalilin da ya sa masana suka fara ganin cewa zuwa yanzu super power ta yi tashin tsuntsuwa daga Amurka zuwa yankin Asiya. Taro ne duk wanda ya je wannan taro ya dawo da farin ciki, saboda ya dawo da wani ƙarfin mafarki da da bai taɓa tunanin zai cin masa ba, yanzu kuma zai cin masa. Wannan ƙungiya ta haɗakar BRICS da Shanghai sun karya farashin mai a iya ƙasashensu da suke hada-hadarsu ba tare da dala ba. Farashin man su ya yi muguwar sauka. Hakan nan farashin gas ɗinsu ma ya yi wata muguwar sauka. Ƙasar Venezuela ƙasa ce ta farko da ta fara amfanuwa da wannan hada-hada ta ɓangaren gas daga Iran. Rahotanni suna nuna cewa a yanzu a ƙasar Venezuela an samu sauƙi na farashin gas da kaso 55 cikin 100. Idan da ana sayar da shi 1,000, to yanzu ya koma 450. Amma ƙasashen da suke dogaro da ƙasashen yamma, wato Turai da kuma Amurka, su kuma nasu kullum ƙara farashi yake yi. Kowace rana za a yi ta ganin farashi yana canzawa saboda tattalin arzikin Amurka iya da alaƙa da wannan mai a wani shiri da suke ce da shi petrodollar. BRICS sun sauke man su ya raga-raga a kasuwa, kuma ana sayar da shi ana samun riba. Kuma a hankali kwastomomi hatta na Europe ɗin suna kewayewa suna siyan man a hannun BRICS. Hada-hadar kasuwanci na Amurka da ƙasashen da suke tare da ita irin su Saudiya da ƙasashen Larabawa, kuɗaɗen ya yi ƙasa, saboda wanda zai sai ganga miliyan 1 to zai sai ganga 500,000 ne a wurin ku mai tsada, sannan ya tafi BRICS ya sai ganga 500,000 ya sha mai arha. A hankali a hankali suna janye kuɗaɗensu daga wancan hannun zuwa wannan hannun. Amma ita Amurka ba ta da hujja ko ba ta da dalili da za ta iya sauke wannan mai ya sauka a duniya, saboda tana sauke man kamar ta sauke farashin dala ta ne, saboda shi dala ƙarfinsa da kuma ɗora ɗan ɗora shi ne akan tasirin man fetur, wato petrodollar. Ƙasashen BRICS su kuma sun karya man. Ko dai Amurka ta tsaya a haka da wannan farashi na ta mai tsada, a hankali a hankali ta nemi kowa ta rasa, ko kuma ta sauke farashin man da kanta, kimar kuɗin ta ya ƙara sauka wanwar. Kuma idan wannan kuɗi ya rasa wannan ƙima tasa, to tattalin arziki da kuma mallaki na dukiyoyin mutanen duniya su ma za su faɗi, musamman waɗanda suke da alaƙa da Amurka kai tsaye. Duk dai inda ta juya, al'amarin babu daɗi. Mafita ɗaya ce: ta fito ta yaƙi ƙasashen BRICS, ta kawar da tsarinsu, ta kuma kawar da su daga doron ƙasa, ta kuma lalata tsarin gaba ɗaya. Wannan shine kaɗai abin da zai rage mata ya kasance ta wanzu ba tare da wannan masifa da take shirin faɗa mata ba. Ƙasashen Shanghai da kuma BRICS ƙawancensu ya fara aiki, kuma lokaci ya yi da ya kamata su fara fito da asalin ƙarfinsu, musamman China ta baza capacity a duniya, inda ta yi wani kasurgumin atisayen soja da wani irin fareti na sojoji. Kai da ganin irin wannan fareti da aka yi ya tabbatar maka da cewa lalle ana shirin canzawa gyamban kafa. Ba da ɓata lokaci ba, bayan kammala wannan taro sun samu ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfinsu ya fito fili, kowa ya gansu, kuma sun fara aikinsu a aikace. Zuwa yanzu abin da ya fito fili shine ƙasar China ta zuba hannun jari hannun dala biliyan 10 a ƙasar South Africa a ɓangaren inganta harkokin iyakokin ruwa, wato seaport, wanda wannan yana nuna cewa haɓakar tattalin arzikin South Africa da kuma ragowar ƙasashen da suke kewaye da wannan yanki goban tasu mai ƙyalli ce. China ta ƙara zuba wasu malamulan kuɗaɗe domin zuba hannun jarinta a ƙasar Venezuela domin girka musu manya-manyan matatun mai don su ma su fara tace mai ga babbar kwastoma nan kusa da su, wato Amurka. Da shiga ake a sace man Venezuela, amma yanzu sai dai a yi cinikayya. Ban gishiri in baka manda, ba cuta ba cutarwa. Ita kuma Amurka an gina ta ne akan ƙwace, fashi da zalunci. A gefe guda sun fara kuma canza yanayin siyasa da kuma ƙoƙarin karɓar 'yanci da kuma ƙwatar ƙarfinsu wanda Amurka ta karɓe musu a gurare da yawa. Kun ga abin da ya faru a ƙasar Bangladesh. Sheikh Hasina Babbar yarinyar Amurka ce wanda ake satan manya-manyan kuɗaɗe da kuma jefa al'ummar ƙasar Bangladesh a cikin yunwa da talauci. Ana haɗa kai ne da ƙasar India domin a samar da wannan biyan buƙata. Zuwa yanzu, da taimakon wayannan bayin Allah, sun cizge ƙasar daga wannan damuwar. An yi amfani da matasa sun kori wancan shugabanci, inda aka kawo musu shugabanci mai adalci. Zuwa yanzu ƙasar Bangladesh suna ci gaba da sabon haɓaka. Ita ma ƙasar Nepal, a halin da ake ciki a yau ɗin nan, an tashi da irin wannan mummunar zanga-zanga. Matasan har an gansu a cikin Government House, kuma sun kwance rumbuna da ma'ajiyai na bindigogi, sun shiga cikin gidan, sun samu duk an gudu. Ga ministan kuɗin ƙasar nan sun taro shi suna ta duka, ya shigo cikin unguwa. Abin da yake nuna nan da ɗan wani lokaci za su kawar da wannan gwamnati su kuma zuba nasu a ciki. Idan kun lura sosai, duk wata ƙasa da take tare da Amurka da ƙasashen Turawa, to a yanzu langu manya guda uku, Rasha, China, Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sun fara amfani da ƙarfinsu domin ƙwace iko da kuma tabbatar da ba yaran Amurka ne ke mulkar duniya ba. Wannan guguwa za ta kewaye ko'ina a duniya, duk inda ake da ƙaiƙayi, ake zaluntar al'umma, ake sace dukiyoyin al'umma, ake yunwatar da mutane, aka hana su tsaro da rayuwa, to waɗannan ƙasashe idanuwansu na kan irin wannan gurare, kuma za su yi duk mai yiwuwa gurin hamɓarar da wannan gwamnati kamar yadda suka fara a yanzu. Shugabannin Afirka, sai a gyara, a kuma yi shiri, komai yana iya faruwa a kuma kowane irin lokaci. ‘Yan uwa, abun mamaki, wannan ƙawance yanzu ya ƙara gaba, al'amarin ya tashi daga BRICS, ya tashi daga ƙungiyar Shanghai. Rahotanni suna cewa ƙasashen APEC, wato Asian Pacific Economic Cooperation, waɗannan ƙasashe guda 21, ƙasashe 16 sun amsa kuma sun shirya shiga cikin wannan tsari da kuma wannan ƙawance. Shi ma taron wannan ƙungiya ta APEC za a yi shi ne a watan gobe. Ragowar ƙasashen guda shida ba mu da masaniyar cewa yadda ne ba a yi da su ba ko kuma su ne ba su kansu ba. Ƙasashen su ne ƙasar Australia, ƙasar Brunei wato Darussalam, ƙasar Canada, Indonesia, Japan, South Korea, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand da kuma Amurka, sai ƙasar China, Hong Kong, sai kuma ƙasar Taiwan, ƙasar Mexico, ƙasar Chile, ƙasar Papua, ƙasar Peru, sai kuma Rasha, sai kuma ƙasar Vietnam. Iya wayannan mutanen ƙungiyar nan suna da kusan mutum biliyan 3 a duniya. Gaskiyar magana, idan har wayannan ƙasashe da muka lissafo da kuma wayancan suka haɗe guri guda, ‘yan uwa, ba a ba shigo Afirka ba, gurin da muke da ƙasashe kusan 54, kuma ba na jin a cikin wannan ƙasashe akwai wacce za ta yi gangancin ƙin shiga wannan tsarin. Saboda Amurka da ƙasashen Turai ba su da abin da za su iya ba su domin gudanar da yau da gobensu. Kamar mu Najeriya, sun lalata kuɗinmu, kuɗinmu ya faɗi, ya sa ba za mu iya shiga ƙasar su mu yi siyayya ba. Dole mu nemi ƙasashen da suke da kuɗi mara daraja kamar ƙasashen Europe da kuma Amurka. Dole ta kai mu muke zuwa China, muke zuwa India, muke zuwa Malaysia, muke zuwa Rasha, muke zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin mu sai kaya. Idan kun lura, waɗanda da suke hada-hadar kasuwanci tsakanin Najeriya da Saudiya yanzu sun daina saboda kuɗin ba zai yarda da haka ba. Masu zuwa London su siyo kaya shi ma ba zai yiwu ba. Masu shiga Amurka su siyo kaya, harkar ba za ta yiwu ba. Dole mun dogara ne da India da China da ragowar ƙasashe wannan ya lissafo domin gudanar da hada-hadar mu. Kuma duk da haka sai akwai dala a tsakani. Inda za a cire dalar, to kayan fara-bara ne, yan uwa. Europe, ƙasashen Europe za su kasance kamar an kewaye su a kasuwanci, a hada-hadar duniya da kuma karɓe tasirinsu na gudanarwa. Gaskiya ‘yan uwa, duniya ta ɗauko wani sabon shafi, kuma al'amari ne da ya kamata kowannen ya san shi kuma ya nazarce shi kuma ya shirya masa, domin al'amari ne da zai shafi kowa da kowa. Kamar yadda cutarwar wayannan azzaluman Turawan da kuma Amurka ta taɓa kowane yankinmu, musamman mu ƙasashen Afirka. Bari tsaya a nan in koma Gabas ta Tsakiya don mu ji a yankin raunana wato Gaza, kuma azzaluma Isra'ila da munafukan Larabawan da suke kewaye da ita, wace wainar ake soyawa. Idan ba a manta ba, a shirin nazarin siyasar duniya kashi na 21 na kawo rahotanni da suke nuna shirin Isra'ila, Larabawa munafukai da kuma ƙasashen NATO, inda aka yi rubdugu domin tallafawa Isra'ila da manya-manyan makamai da kuma cika ta dam da makamai domin fuskantar yaƙin Gaza da yin wani wawan shiri wanda suke kira mamayar ƙarshe, wacce daga nan ne ba za su ƙara wata mamaya ba, ma'ana sun ƙarar da duk abin da suke son su ƙarar. Wannan shiri shine ƙasashe sun yaudari duniya Da cewa a watan Septemba taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi, za su ayyana ƙasar Palestine a matsayin ƙasa 'yantacciya mai cin gashin kanta. Amma abin da yake ƙasa shine, kafin taron Majalisar Ɗinkin Duniyan ake so a aiwatar da wannan tsari, a toshe hanci, a toshe baki, a toshe kowace ƙofa da ɗan adam zai sarara, a yi ta banka musu bamamai. Sannan a shiga ta ƙasa, idan an yi nasarar kashe su baki ɗaya shikenan, idan ba a yi nasara ba kuma to a buɗe musu gate, yadda suka yi saura a kwashe su a wata duniyar da su. Idan bala'i ya yi bala'i, masifa ta yi masifa, ko ina wuta, babu, babu, babu ji babu gani, za su kawo jirage bakin ruwa. Mutum yana ji yana kallo, ba shi da gurin da zai tafi illa ya tafi gurin wannan jirgi. Daga nan an samu damar kwashe waɗanda suka rage. Kafin taron Majalisar Ɗinkin Duniya za a shirya duk yadda za a yi a tabbatar da cewa an halaka shugabanninsu, tunda dama Amurka ta ce ba za ta ba su katin gayyata ba, ma'ana ba ta buƙatar ganin su a taron Majalisar Ɗinkin Duniyan da aka ce fa za a ayyana su a matsayin ƙasa ɗin. Ko a nan an nuna maka cewa yaudara ake yaudarar duniya kawai da shi. Shi ma akan shugabannin Hamas ɗin akwai shiri na musamman domin halakar da su, kamar yadda muke gani a yanzu. Amma tun a wancan lokaci sun yaudara duniya da wancan lissafi nasu. Idan ba a manta ba, a wancan shiri na kawo rahoto na babban kwamanda na Saraya al-Quds da ke ƙasar Lebanon ƙarƙashin jagorancin Hezbollah. Ya ayyana cewa wannan shiri da Isra'ila da Amurka da munafukan Larabawa suke shiryawa, su sani ya rushe tun gabanin aikata shi. Amma na san duniya bata gane me yake nufi a wancan lokaci ba, amma zuwa yanzu na san ta gane. Kamar da yadda Isra'ila ta ayyana cewa lalle akwai mutane baƙi da suke shigowa cikin Gaza, kuma ta auna ƙarfin mutanen Hamas, ta tabbatar da cewa motsinsu da ƙarfinsu yana ƙaruwa ba kamar yadda ta saba gani ba. Har ma rahotannin da sun tabbatar da cewa mutanen Yaman da kuma mutanen Hezbollah na ƙasar Lebanon sun dankaro cikin wannan ƙasa, kuma suna da matuƙar yawa, suna ƙara shigowa domin ba su enforcement, saboda sun san shirin da ake yi na ƙarar da wannan yanki na mutanen Gaza. Isra'ila ta ayyana cewa lallai motsin mutanen Hamas ya canza, abu ne da yake alamta cewa lallai ana shigowa ta wani guri, kuma da san ba ta hanyar da ake shigowa sai ta ƙarƙashin tunnel na ƙasar Lebanon. Dalilin da ya sa aka takura wa Harun Amun kenan, Prime Minister na ƙasar ta Lebanon, cewa ya ƙwace makaman mutanen Hezbollah, ya yi duk mai yiwuwa ya tabbatar da ya ƙwace makaman, saboda suna kallon ƙarfin fa shigo masa ake yi. Dalilin da ya kawo wannan umarni kenan, yayin da da kansa ya ce Amurka da Isra'ila sun matsa min akan lalle sai na ƙwace makaman mutanen Hezbollah, idan ba haka ba za a sanya min takunkumai a ƙasata, kuma za a takure ƙasar, za kuma a kewaye ni a duniya, ma'ana abin da kace da shi isolation. Ya kuma bayyana barazanar da ƙungiyar nan ta Arab League ta yi masa akan cewa lallai ya tabbatar da ya ƙwace makaman mutanen Hezbollah. Hezbollah nan, yan uwa, suna taimakon mutanen Gaza ne, kuma suna kaiwa Isra'ila munanan hare-hare ne. Amma Larabawa da yake uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da wayancan Yahudawan shine suke bin duk yadda za su bi su tabbatar da sun kassara wannan ƙarfi, kamar yadda suka toshe ƙofar Siriya, wanda ba daban ƙofar Siriya an toshe ta ba, da halin yunwa da ake ciki a yanzu a yankin Gaza da ba maganarsa kuma. To nasarar da suka fara samu ta hamɓarar da gwamnati ta Bashar al-Assad, suka kawo gwamnatin Ahlus Sunna da da yawa suna cewa 'ya'yansu ne suke mulki. Kuma fara zuwan Julani, abin da ya fara yi shine datse wannan hanya da ake turawa mutanen Hamas abinci da ragowar kayayyakin rayuwa, domin tana ɗin tafi sauƙi. Amma wayancan Ahlus Sunna da suke cewa 'ya'yansu ne suke mulki, ko sun manta su ma mutanen Hezbollah din Ahlus Sunna ne? Amma dalilin da yasa suka yi wannan, saboda tuni ƙasar Saudi Arabia ta kaddara 'yan Hamas a matsayin 'yan ta'adda, shi yasa suka daina maganar su, shi yasa suke ganin halaccin sabuwar gwamnatin Siriya mai yanka mutane da cinye wannan fiye da abin da yake faruwa a Hamas. Ranar Juma'a da ta gabata, Hamas sun yi wa mutanen Isra'ila wata muguwar mummunar barna. Wayannan sojoji su 60,000 da ake son a shigo da su wannan yanki na Gaza a yi wannan operation na mamayar ƙarshe, maimakon su yi mamaya, to su aka yi mamayar. An kashe wutar Gaza gaba ɗayanta, babu abin da kake kallo sai duhu. A daidai wannan lokaci, mutanen Hezbollah suka fito gadan-gadan suka tunkari sojin Isra'ila. Sun kashe rayuka, sun zubar da rayukan sojin Isra'ila. Kiɗimewa ta yi kiɗimewa ga sojin Isra'ila. Kiɗimar ta kai muddar da an fara kamo su da hannu saboda sun tsorata, matuƙar tsorata. A iya wancan lokaci, rahoton da yake ishe mu cewa an kashe sama da mutum 500 na sojan Isra'ila a wannan daren. A wannan rana sun kai wa Yamanai hari a wani zama da ake son shiryawa tsakanin gwamnatin Yaman da kuma manya-manyan kwamandojin Huti.
To Allah cikin ikonsa, gabanin kwamandojin Hutun su zo, Isra'ila ta kai wannan hari, inda wannan hari ya sanadiyar mutuwar Firayim Ministan ƙasar Yaman gaba ɗayansa da kuma wasu daga cikin ministocin ƙasar. Yamanai sun ɗauki wasu matakai munana ta hanyar kai hari Isra'ila kowace rana, sun hana su baccin safe, sun hana ci baccin rana, sun hana su baccin dare. A kowane lokaci za a ji guguwa da kuma kuwa da take alamta tahowar makami daga Yaman. Kuma makamai ne da suke shigowa ba tare da matsala ba, su doki inda za su doka, kamar harin da suka kai na Ramon Airport, wani katafaren guri ne da yake ɗauke da manya-manyan mutane a cikin wannan airport ɗin. Sun yi amfani da wani bom mai matuƙar ƙarfin gaske inda ya daki wannan gurin, ya kuma kashe duk mutanen da suke gurin. Ƙarfin saukarsa har suna cewa ya haifar masa da girgizar ƙasa. Haka nan Yamanai sun ci gaba da kai hare-harensu zuwa birnin Eilat, Ben Gurion da kuma masana'antu na sarrafa sinadarai. ‘Yan uwa, Yamanai sun yi mummunan aiki, mu kuma a nan mu ce kyakkyawan aiki. Ƙasar Amurka da take taimakawa Isra'ila wurin kai munanan hare-hare a cikin Gaza da kuma ƙasashen Turai waɗanda suka sanya hannayensu domin taimakawa Isra'ila da kuma kauda kunnuwansu. Yamanan sun ɗaukar wa duniya wani mummunan mataki akan waɗannan mutane ta hanyar katse wayarin ɗin yanar gizo-gizo, ma'ana wayoyin yanar gizo-gizo da suke kwance a ƙarƙashin tekunan duniya, wanda haɗuwar wayannan wayarin shine ya haɗar da abin da ake ce da shi globalization, kamar waya da ake yi tsakanin ƙasa da ƙasa, manhajojin duniya, tura bayanai daga tsakanin wani guri zuwa wani guri, duka iya da alaƙa da binne wayannan wayoyi ƙarƙashin teku. Kamfanin Microsoft Word da IBM da Azure sun ba da sanarwar katsewar wayannan na'urori, wanda zai jefa duniya a cikin mummunar damuwar gudanar da hada-hadodi masu muhimmanci. Ko da yake jama'a ba su fahimci wannan abun ba, amma insha Allahu zan ɗan yi takaitaccen bayanin yadda al'amarin yake don a fahimce shi. Tauraron ɗan Adam, ‘yan uwa, a sama yake, kamar yadda kowa ya sani, har ba shi ake yi. Idan ya tafi ya fita daga wannan duniyar tamu ya je orbit, to nan gurin babu iska irin ta wannan duniyar, babu gravity, ma'ana sinadarin da ake amfani da shi gurin jawo abu. Kamar a wannan duniyar, idan ka wulla abu sama sai ya dawo ƙasa. Me ya dawo da shi shine wannan gravity din, shine ya fusgo shi ya dawo da shi. A wancan duniyar ko a wancan wajen duniyar babu wannan gravity din. Duk abin da ka ajiye tsayuwa yake akan iska, saboda babu sinadaran fusgowa, wato jazibiya. Saboda haka tauraron ɗan Adam da ya je wannan guri ya daidaita, zai tsaya ne cak ya kuma kallo duniyar mu ƙasa. Saboda haka tauraron ɗan Adam ya riga ya bar duniyar mu. Idan muna son mu yi amfani da shi cikin nutsuwa da yadda ya dace, to za mu samar masa da hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, hanyar da zai ba mu bayanai. Hanya ta biyu, hanyar da za mu tura masa bayanai. Saboda haka mu da muke duniya a ƙasa za mu shirya masa wasu na'urori ko kuma wasu manya-manyan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ta nan za mu tura saƙo zuwa ga tauraron ɗan Adam ɗinmu da yake wajen wannan duniyar. Hanya ta biyu, a nan ne kuma za mu saurari amsarsa, ma'ana sarrafaffun bayanai da ya sarrafa za mu same su ne a wannan hanya ta biyu. A turance, hanyar da muke tura mai saƙo ana kiranta da suna uplink. Hanyar da yake sako mana saƙo mu kuma mu karɓa daga gare shi ana kiranta da suna downlink. A hanyar da muke tura saƙo, wato uplink, hanyar da da ita ne muke tura umarni ko tura saƙo zuwa ga tauraron ɗan Adam da yake wajen wannan duniyar, wacce ake kira da uplink, muna buƙatar girka na'urar transmitter wacce za ta taimaka domin tunkuɗa bayanai daga wannan duniyar tamu zuwa tauraron ɗan Adam da yake wajen duniyarmu. Ɗan ƙaramin misali, yan uwa, idan kana da ruwa a rijiya, kana kuma da tanki a sama, kana buƙatar siyo wani ɗan ƙaramin inji wanda zai riƙa zuƙo wannan ruwan daga rijiya yana tunkuɗa maka shi sama zuwa wancan tankin naka da yake saman ɗakinka. To wannan injin da yake tunkuɗa maka a wannan gaɓar shi za mu kira da transmitter. A nan gurin sai mu ɗauka tauraron ɗan Adam kamar wani tankin ruwa ne wanda yake ɗauke da sinadarai. Idan mun ɗauko ruwanmu daga rijiya, mun yi amfani da wannan inji, ya tunkuɗa mana wannan ruwa, ya haura da shi har zuwa sama inda wannan tankin namu yake. Kun ga wannan ruwa zai shiga cikin wannan tanki. To sai hanya ta biyu, yaya za a yi wannan ruwan ya dawo mana, mu yi amfani da shi tare da wannan sinadarai da suke cikinsa? Muna buƙatar samar da wata sabuwar hanya, ba waccan da muka tura ba, a'a, mai saukewa.
Muna buƙatar gino sabon pipe da za mu jonawa wancan tanki. Idan ruwanmu na rijiya ya shiga cikin tanki, zai haɗu da waɗannan sinadarai, sannan ya biyo ta wani pipe ɗin ko kuma wani bututun don ya sauko mana tare da wannan sinadarai baki ɗaya. To in ya sauko, zai wuce banɗakunanmu, zai tafi kan famfunanmu na cikin gida, na ƙofar gida, na masai, shawa ta wanka, gurin wanke hannu da duk wani guri da ake buƙatar ruwa. To tuni an jona masa wannan pipe ko kuma wannan bututu, kai tsaye zai wuce, sai jama'a su ci gaba da amfani da wannan ruwa wanda ke ɗauke da sinadarai. Yanzu dai ina fatan an ɗan fahimci wani abu. Yanzu zan koma yin bayani na kan tauraron ɗan adam ɗin da na ɗauko. Kamar yadda muka turo ruwa daga ƙasa, muka tunkuɗa shi zuwa sama ta hanyar amfani da wannan inji. To wannan inji shine transmitter. Wannan bututu da yake ɗaukar ruwanmu daga ƙasa ya tunkuɗa shi zuwa tankin sama shine layi ne da yake tafiya ta cikin haske. Ba bututu ne wanda ake iya ganinsa ba, tafiya ce ta cikin haske. Kamar yadda in muna waya da kai baka ganin wayar ta joni zuwa wayarka, amma kuma duk abin da na faɗa kana ji. To wannan maganaɗisu irinsa ake da shi wanda ake harba saƙo daga transmitter zuwa tauraron ɗan adam ɗinmu da ke wajen duniya. Idan an tura saƙon, tauraron ɗan adam zai sarrafa wannan saƙo. Idan umarni ne, zai kuma sarrafa wannan umarnin, sannan sai ya ƙara ɗauko wata sabuwar hanya wacce aka shiryo ta domin dawo da saƙo daga tauraron ɗan adam da ke wajen duniya zuwa cikin duniyarmu. To a ina ne wannan bayanan za su sauka? Suna sauka ne a wani guri da ake ce da shi Optical Ground Station. Wata mahaɗa ce wacce aka yi wayarin ɗinta a ko'ina a duniya ta hanyar tekunan duniya. Ƙarƙashin kowace teku an nannaɗa wannan wayoyi wanda ya haɗe mutanen duniya gaba ɗaya. Shi yasa kowa yana iya kiran kowa a duniya, kuma kowa in yi waya da kowa yana jin muryar kowa. To wannan saƙo, ‘yan uwa, yana sauka ne kai tsaye akan wannan narka-narkan wayoyin da aka binne sa a ƙarƙashin teku. Daga nan sai kowa ya samu network a duniya, sai ya zama an haɗa kowace nahiya da kowace nahiya. Ina ƙasar Saudi Arabia, zan kira wanda yake China. Ina China, zan kira wanda yake Amurka. Ina Amurka, zan kira wanda yake Uganda. Zan kira wanda yake Brazil. Kai, ko ina a duniya. Wani al'amari ne wanda kowa ya san shi. To wayannan wayoyi da suke ɗauke da manyan saƙonni daga satellite ɗin duniya ta Amurka wanda Microsoft suke amfani da shi, da manya-manyan kamfanin fasahar duniya, a nan ake gudanar da duk wata hada-hadar duniya, bankuna, sha'anin zirga-zirgar jiragen sama, zirga-zirgar jiragen ƙasa, sha'anin makamashi, abin da ya shafi yaƙe-yaƙe, jirage na yaƙi da sauran ragowar jirage, da duk wasu abubuwa da suke amfani da network, to da wannan network ɗin wayoyin ƙarƙashin tekun suke amfani. Zuwa yanzu, yamanai mutanen Allah sun tafi ƙarƙashin wannan teku sun fara karkatse wa'annan wayoyi. Hakan yana nuna dakatar da kuma tsayar da duniya baki ɗaya ta fuskar sadarwa. Al'amura da yawa na duniya za su tsaya. Illar wannan al'amari ga tattalin arzikin duniya shine manya-manyan hada-hadodi da suke gudana a duniya za su iya tsayawa. Ko da yake ba lalle ne a ji waya ta tsaya ba, ko kuma social media irin su WhatsApp ko TikTok sun tsaya, saboda ba sa zuƙar muguwar datar da wayancan na'urorin suke sha. Babbar ma'adanar bayanai ta jiragen ruwa ta duniya, babbar ma'adanar hada-hadar kuɗaɗe ta duniya, babbar rumbun ajiyar sarrafa bayanai na harkar immigration ta duniya, manya-manyan hada-hadodi da suke da alaƙa da sha'anin tsaro na duniya, sarrafa makamai na duniya, sarrafa da ragowar al'amura da suke da wahalar sha'ani. Al'amarin ba za a gan shi lokaci guda ya faru ba, sai dai a hankali a hankali al'amura za su fara taɓarɓarewa, domin iya wanda ake da shi a yanzu wanda ake kallo na tauraron ɗan adam kamar irin su Starlink da irin su Elon Musk abubuwa ne da ba za su iya ɗaukar ɗawainiyar duniya ba, ba za su iya ɗauka ba. Kuma ɗan space ɗin da yake tare da su idan ya cika, to a lokacin ne al'amuran duniya za su nemi tsayawa cak, saboda kamar muna waya ne babu network, ko za ka sauke wani abu ya ƙi sauka, abu zai ta juyawa. A halin da ake ciki ma tun yanzu wasu manyan ƙasashe sun fara fuskantar wannan matsala, kamar manya-manyan kamfanin
Ta ayyana za ta ƙara tura wasu sabbin satellite guda uku wanda za su samar da intanet. Wannan wanda zai ƙara zama alternative ne ga kamfanin wato SpaceX, ma'ana Starlink irin na wato Elon Musk. Kowane lokaci Elon Musk yana cewa yana son ya zo Iran ya haɗa kai da su a yi harkallar zuba hannayen jari da kasuwanci, domin ya ga yanayin zurfin fasaha a wannan ɓangare. Yanzu gashi za su zo su yi wannan aiki, wato sana'ar tasa wacce yake takama da ita yanzu, ita ma gashi za su samar da ita. Kuma wannan Starlink, ya kamata a sani, duk abin da ake sayar da shi 1,000 a hannun Amurka, to idan ya zo hannun ɓangaren BRICS, musamman ita Iran, to za a same shi 300 ko 250 ne. Ma'ana ba ma maganar rabi ba ce, fiye da rabi ake samu. Saboda haka yadda suka tsananta wa al'umma a cikin sha'anin data, to insha Allahu wato idan network din Iran ya fara samuwa, to Allah yadda kamar yadda ake gani yanzu Na Starlink din ya fi sauƙi fiye da na ka sai kamfanin MTN, Airtel da sauransu. To haka zai kasance idan ka zo ka sai na Iran ɗin nan da za su zo su yi, to sai ka yi watsi da wancan, domin wannan zai fi shi ƙarfi, kuma wannan zai fi shi sauƙi, kuma zai fi shi tsaro, domin an gano gurare da yawa ta Jamhuriyar Musulunci ana mata leƙen asiri ta hanyar amfani da wannan ɗan abin da yake zuƙo information, yake zuƙo datar daga sama. Wannan wato tsari da suke amfani da shi na wato satar bayanai, to an yi amfani da kusan irin wannan abubuwan na Starlink kusan guda 3,000 da wani abu, wanda duka ana leƙen asiri ta hannunsu. So kun ga al'amura sun koma yanzu duk wani abu da za su baka ta hannun dama, to ta hannun hagu kuma suna cutar da kai da shi ne. So irin wayannan abubuwa ne da za su zo. Hatta ita kanta wannan manhaja ta WhatsApp, insha Allah muna yawan fuskantar matsaloli ita. Yan uwa, ya kamata ku sani ba komai ne yanzu a labarurrukan nan da muke ɗorowa ko muke gani kuke gani, to akan muna akwai abubuwa da yawa ma iya ɗorawa saboda manhajar ba za ta iya ɗauka ba. Amma in Allah ya yarda, al'amar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna nan muna ƙoƙari ba dare ba rana muna aiki, sai mun tabbatar da cewa mun zo da sabuwar manhaja wacce za ta kasance kamar WhatsApp ko ma ta WhatsApp, wacce za ta zama ta ba mu damammaki za mu yada abubuwan da muke so. Wannan gaskiyar al'amar Annabi, duk yadda za su rufe ta, to sai mun bullo da hanyar da za mu isar da ita kunnuwan al'umma. Muna nan muna da shirin, insha Allah za mu bullo da namu sabon chat din wanda zai kasance kamar WhatsApp, kuma ya mafi WhatsApp tsare-tsare masu inganci da kuma cikakken tsaro, wanda zai zama cewa baka da wani kowace irin matsala zaka tattauna. Dan yanzu duk duniya da hata su kansu azzaluman duniyar ba za su yarda su yi magana da kai ta WhatsApp ba, za su ce WhatsApp babu tsaro, amma za su yarda su yi magana da kai ne wataƙila Telegram, sun ce nan ya fi tsaro saboda nan kayan Rasha ne. Amma can gurin ana cewa akwai tsaro ne, amma ana sa ido ana kallon me yake faruwa. Kai har ma mutane wanda ya fi kwarewa a cikin harkar na'ura zai iya satar bayananka, saboda wannan abubuwa ne babu tsaro a cikin su. Amma dai insha Allah muna nan tafi, alfamar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna nan muna aiki ba dare ba rana, sai mun ga cewa mun haifar da mun samar da sabuwar manhaja wacce za ta kasance duk aikace aikacen mu suna nan, kuma ba mai sa mana ido, kuma ba mai cewa mu yi ko kar mu yi, kuma ba wanda ya isa ya ce mana kun mun cire muku bidiyon ku saboda ku ya kita ka'idojin mu, yayi kaza yayi kaza. Babu wannan maganar insha Allah. Wannan gaskiya za ta riƙa zuwa har ƙofar ɗakunan ku, har kunnuwan ku, ko ina za ta shiga insha Allah. Zai zama muna da iko mu tura wannan gaskiya ta je ko ina. Wani mutum zai hau ya je Play Store ya downloading, kawai yana downloading ya sa bayanan shi, bayanan mu zai riƙa zuwa mai kai tsaye ba tare da ya ce ya bi wannan hanyar yana neman group ya rasa ina group yake. Mun gama da wannan ɓangaren, mun gama da wannan ɓangaren. Kowa duk wanda ya sake wannan manhaja kai tsaye iya da access da mu, kuma iya da access da samun bayanan mu kai tsaye insha Allah. Alfamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fata in Allah ya yarda mu ma zuwa ƙarshen wannan shekara mu ma na ya zama ready in Allah ya yarda, kamar yadda ita ma Iran take cewa zuwa ƙarshen wannan shekara 2026.